ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون.
Duk ɗan kasuwa in ya zuba jarinsa so yake ci riba, baya so ya faɗi. Da ice ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzala mai tsira da wancan Allah ya ce, ni'imatani, akwai ni'imomi guda biyu, magabunin fihi ma kasirun minan nas, mafi yawan mutanen duniya wato asararsu suke yi, wato ba sa ci riba. Wa'annan ni'imomi guda biyu su ne as-sihhatu, lafiya, da ta jiki da ta hankali, wal farag, da kuma dama, wato faraga, mutum yana zaune lafiya, babu yaƙi, babu yunwa, ba wani tashin hankali, sannan babu wata musifa da ta sha kansa, babu wahala ta neman abinci ta sha kansa, ya samu dama ya gama abin da yake yi, harkokinsa kawai hutawa zai wani ta ce faraga. To mafi yawan wa'annan guda biyun hannun jari ne. Duk ɗan kasuwa in ya zuba jarinsa so yake ci riba, baya so ya faɗi. To wa'annan su ma hannun jari ne ga duk mai rai na tafiya lahira. Lafiya hannun jari ce, ka zuba ka ci riba, ya zama da duk abin da kake a rayuwarka ka tabbatar riba kake ci, kana kusantar Allah subhanahu wata'ala, kana samun dai abu guda biyu da ake so. Abu guda biyun nan shine lada da yardar Allah. Ubangiji na maganar masu nufar ɗakin Ka'aba, suna neman lada ne ko suna neman yardar Allah. Ya ce sabon annabi alaihi salatu wassalamu haka suke, yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana. To da abin da mutum zai da lafiyarsa, falala Allah yake nema, alheri da kuma yardar Allah da wannan lafiyar. Zai ci abinci don ya rayu, ya kuma biya buƙatar rayuwar da aka kawo shi. Idan ya samu faraga, wannan faraga ba zai bari ta wuce a banza ba, numfashinsa yana fita, yana tsiyayewa, kuma hisabi za a yi masa a kansa ba tare da ya ci riba komai ba. Kuma kowace awa ɗaya, malamai suka ce Ubangiji yana gina wa mutum wani kwabet a aljanna. In ya yi wani abu na alheri sai a zuba a cika, in bai yi ba sai a rufe, sai ran da ije ko ya shiga aljannar to zai yi da na sanin faraga wadda ibari ta dinga wuce bai ambaci Allah bai abin alheri ba. In ta cika sai a rufe gurin kawai. In ya je sai ce babu, baka aiko ba, lokacin tafiya kai kana ta abu. To in aka yi sa'a mutum kawai a tsiyayewa numfashin nasa yi, to ya ci riba ma. Mafi yawa Iblis ba zai bar mutum yi wannan ɗin ba sai ya sa shi ya saba Allah a ciki, ko ya yi da mutane, ko ya yi ƙulle-ƙulle, ko ya shirya wa'yansu abubuwa wanda suke ba masu kyau ba, maimakon riba sai faɗuwa. To don haka Annabi alaihi ya faɗakar da mu yadda ɗan kasuwa baya son ya faɗi. In ya faɗi sai a shiga damuwa. Wata shekara ba na mantawa, ƙasar Asia ɗin nan, wato aka dinga yin intihari. Intihari shine suicide. Suka dinga kashe kansu. Ko manyan masu kuɗi, mai kuɗi ne zai ga kuɗi kamar ƙasa, ko shi yake ƙera kuɗi ba zai kamar wannan ba. Kawai sai ya ga a wata ya yi asara na dala miliyan 500. Wani watan zai ga asarar dala miliyan 1000. In ya ga wannan asarar zai ɗauki takarda ya rubuta, ya ce nan da shekara kaza zan tsiyace, kawai sai sha wani abu ya mutu. To dukiya ce yake ganin asarar ta yake, to ina wanda zai asarar lahira? To duk mai hankali yana da lafiya zai zage dantse, zai je makaranta don ya ƙara karatu, ya sami yardar Allah, domin salaka ɗariƙan yaltamisu fihi ilman sahalallahu lahu bihi ɗariƙan ilal janna. Zai je zumunci, zai je sasanta tsakanin mutane.
Zai tafi kasuwa, zai tafi gona, zai tafi ofis, duk abin da yake na kirki zai zo ya taimaki iyalinsa ya ci halak, zai tafi ije yi. Zai kuma zage dantse ya sauke farillar da take kansa, sannan kuma ya ƙara da nafulfuli wanda za su cike masa gurbin farilla in an samu gibi, wanda zai samu ɗaukaka Allah iso shi. Haka in faraga ta samu, ita ma zai amfani da ita wajen hutawa, wajen tattauna da iyali, wajen fahimtar tunaninsu, wajen ɗebe musu kewa, ai ta yi, to sai ya samu riba a wannan. Amma in ya sake suka wuce, shi kenan. Allah ya kiyaye mu. Kuma da yawa mutum wajen faraga in yana da dama to ya tashi tsaye wani abu. Ba na mantawa lokacin muna SAS, sai kai yana hayaki, babu komai a gabanmu sai karatu. An yi, an yi, an yi, in dare ya yi na zo zan kwanta a shimfiɗa ta, ba zan kwanta ba sai na haddace baiti 30. Na tabbatar sun haddace sana kwanta kullum daren duniya. Haka nake yi. In hutu ake aka tashi, in safiya ta yi, sai in sa kaina wajen karatun ƙur'ani. In na zauna sai in ga na haddace izifi guda a awa ɗaya. To sai muke sukan manya wa'yanda muke tare da su ajiye muka ganin dan me suke kaza. Sai ɗaya daga cike ce, yara ne ku, nauyi bai hau kanku ba, da abin da za a yi ba sai an gaya muku ba, amma in wannan izo abubuwa ba za su tafi ba. In an zo ana karatu a ƙofar gidan Alhaji Baba, Malam Falale yake da ya gaji Malam Abba ɗan mai kwaro. In mun zo ana karatu, in an zo wata mas'alar, sai ya juya ya tuba Malam Abdulrahman Abba, sai ce, Alhaji Abdulrahman, ku ne yara, ku tan mana da matsalar nan, mu mun girma. Sai ce, ka ji malam, ai karatu sai manya. Ashe faraga ce ta wuce musu. To sai a waye gari yanzu duk harka a ce sai da kai. Wannan an ce kiran ka nan, an yi kiran ka nan, an kiran ka nan. Sai a waye gari wannan karatun da kake iya yi sai ka shekara ba kai ba. Akwai lokacin da muka zo muna rubutun ya ayyuhal lazina amanu da na yi, aka yi transcribing, na zauna zan ba a yi gyare-gyaren, yana karanta mun, na ce ajiye sai gobe. Wannan goben da ta yi muka ɗauko da muka duba dar shekara 7. Shekara 7. Yanzu akwai wanda na ɗauko za a yi da na ajiye shi tun 1980 nawa ne, shekara 30 da wani abu. Sannan yanzu na dawo kansa. To faraga ce. Malam shi Umar Abdullahi, Allah ji kansa, a nan jami'a inda nake fakin shi ma a nan yake fakin. Sannan na fito daga ofis, shi ma ya fito, sai muka haɗu, sai ce da ni a yi rubutu ko ba a da ikon bugawa. Haka ce, a yi rubutu ba a da ikon bugawa. In ba a yi ba za a samu ikon bugawar ko ba za a iya yin karar rubutun ba. Ya ce salamu alaikum, ko sai tafi. Haka ya ce, yi rubutu ko ba ka da ikon bugawa. In ka rubuta, in ikon buga zo sai a buga, in kuma ka rubuta ban ikon buga zo kai suka rubuta ba. To faraga ce. Mai hankali shi yake amfani da ita, masu hankali su nusa da shi ya hankalta sai ya amfani da wannan. To wannan shi annaba sai faɗakar da mu, mafi yawan mutan duniya asara wa'annan biyu suke yi. Allah ya kiyaye mu.